Nazneen, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ita ba mai aure ba ya tattaro ƙafar shi ya taho Jajja. Dama babu nisa tsakanin unguwannin biyu. Ranar Alhamis ya san babu makaranta. Alhaji Mato Ganjuwa, bayan sun sha fura da Innayo ta turo mishi, domin ta san shi da ƙaunar fura, suka shiga hira, kamar ba za su daina ba. Kafin Alhaji Mato ya ce masa, "Malam, na ga har yau Haulatu ba ta dawo ɗakinta ba, kuma Baba Wuro bai zo ba." Murmushi Malam ya yi sannan ya ce mishi, "Wani abu ne? Wai kada a raba wa yaran nan hankali ne su ga kamar iyayensu ba su tare da juna ne. Haka ƙanwarka da 'yarka suka zaɓa, tunda haka kawai suka bijiro da fitina babu gaira babu dalilin haka." "Ban gane ba," ya tambaye shi a dame. "Za ka gane idan ka tambayi ƙanwarka." Shiru ya yi yana kallon Malam kafin ya ce mishi, "Ka min izini na saka a kira ta." Murmushi Malam ya yi sannan ya ce masa, "Wannan mai sauƙi ne. Kai Imrana!" Ɗaya daga cikin almajiran gidan, daga ƙofar gida ya amsa da na'am. Ya shigo ya durƙusa a gaban Malam. "Shiga ka ce Innayo ta zo." "To Malam." Ya shiga ya kira ta. Sannan ya fito. Can kuwa sai ga ta da burmemen hijabi ta nufi zaure. "Assalamu alaikum, sannunku yaya." Ta nemi wuri ta zauna tana zare idanu, domin ta san Alhaji Mato bai da wasa, sannan ya fi Innayo rashin mutunci a kan yaran shi. "Na tambayi Malam mai ya sa Baba Wuro bai zo ba, shi ne ya ce na tambaye ki." Tsuru-tsuru ta yi tana kallon Malam domin ta san Alhaji Mato yanzu zai yi mata ɗibar albarka. "Ina jin ki," ya kuma faɗa mata, yana tsare ta da manyan idanuwan shi. Dama a kan yarinyar da aka kawo mishi ne. "Ina jin ki," ya faɗa yana mata ƙuri da idanu. Ji ta yi kamar an watsa mata ruwan sanyi. Ta ce min Baba Wuro ba ya mata adalci ne, idan ya fifita 'yar shi da aka kawo mana ita a kan sauran yaran da muke da yaƙinin sun fi wancan nagarta. Domin ni dai ban tambaye ki nasaba da asali da nagarta ba. Abu ɗaya na tambaye ki, mai yasa Baba Wuro ya ƙi zuwa? Ni ce na ce matuƙar bai dawo da yarinyar nan daga ƙasar Turai ba, ya tura Baba Ƙarami ko Manayya. Idan ba zai dawo da ita ba, ta dawo nan ita da yaranta tunda bai ƙaunar su. Gyara zama ya yi yana faɗin an zo wurin. Ya kalli Malam sannan ya ce mishi, "Malami, a cikin gidanka ake wannan kwamacalar?" Murmushi ya yi yana faɗin, "Idan na turo ƙeyar ta gida za ku iya cewa tun ƙuruciya ba a yi abin kunya ba, sai da girma ya cin mata." A cikin wani irin action Alhaji Mato ya juya ga Innayo. "Ba matsalata ba ce, idan ya so ya biya wa 'yan Bauchi baki ɗaya kuɗi ya kai su wata duniyar. Amma ina gaya miki daga yau kada ki kuma shiga harkar auren Haulatu, tunda ba ki san ƙaddara ba. Ina zaman lafiya a gidana sannan na fi ƙarfin uwar Haulatu, domin ba ta isa ta taso min auren yarinyata na saka mata idanu ba. Ina sane da ke akan kin hana Haulatu riƙe yarinyar, ban yi miki magana ba. Ita ma ban bi ta kanta ba. Har gida ya kawo min 'yar ya kawo ƙararku. Na ce ya yi haƙuri zan duba lamarinku. Yanzu da ya ɗauki 'yar shi ya ba wa ɗan uwanshi riƙo ki ce ya dawo da ita. Wallahi sai na rufe ki da duka. Sakaryar yarinyar da kika tsana insha Allah sai ta zame miki farin dare. Ke Aishatu insha Allahu idan rana ta fito tafin hannu bai isa kare ta ba. Babu wanda ya isa ya ja da ikon Allah. Kika sake kika kuma shiga rayuwar Haulatu da Adamu sai kotu ta raba mu. Ki bar min 'ya ta zauna lafiya da mijinta, ita ma zan je na ci fuskar uwarta. Ai ni ba a kawo min iskanci. Ba za ki kaso min auren yarinyata ba. Wallahi a hirɗinki." Murmushi Malam ya yi ya ce mishi, "Idan na hukunta ta ai na ƙara saya wa Aisha Nazneen ƙiyayyarta ne. Shi ya sa na ce ya yi zaman shi a can. Ita kuma tun da tutiyarta ai 'yar ɗan uwanta ne babu mai hana ta babu mai saka ta. Mato, a gidan nan idan na ce kada a yi abu Innayo za ta yi. Idan na so na mutu ko na rayu. Ƙyale ta ka yi. Ka turo min ita gida ka hana kowane ɗanta zuwa inda take kafin madaki zan tura ta can ta ji yadda kowa yake tattalin farin cikin shi da na yaran shi. Shashasha kowa na ƙoƙarin rufe asirin kansa da na yaran shi. Kin buɗe naki asirin. Malam, ai ka san yadda zaman kurmi yake. Idan yaranmu suka tafi can matuƙar Allah bai kare imaninsu ba, haka za su yi ta bin karuwai da yaran arna suna lalacewa. Allah ya tarfa wa garinki nono yarinyar nan ba ciki ya yi wa wata ba, aka kawo miki ciki ya yi wa wata. Ki gode wa Allah da ya tsare miki imanin shi. Aure ya yi sunnar ma'aikin Allah.
Kuma ya tsaya ya auri ahalul kitabu. Ki ji tsoron Allah ranar da Allah zai kama ki. Malam, na gode da hukuncin da ka yanke. Haulatu ta ci gaba da zama har sai ta buƙaci dawowa da ƙafarta. Yaranta kuwa daga yau kada su ƙara takowa gidana, domin da su ta cutar da Baba Wuro, ni ma da su zan hukunta ta. Idan yana da ra'ayi ya ƙara aure wacce za ta kwantar mishi da hankali. Murmushi Malam ya yi ya ce mishi ni ma na so da ya yi aure domin ya samu sauƙin abubuwan. Amma ya ce shi matuƙar ba uwar yarinyar nan ba ce ba ya jin zai ƙara auren wata mace. Ita yake so, ita zai zauna da ita. To Allah ya fi mu sanin daidai. To Allah ya kawo babban rabo. Ƙarshe aka rufe zance suka shiga tattaunawa a kan ci gabansu. Sun manta da wata Innayo a wurin, wacce ranta ya ƙara tsanar Nazneen. Haka ta miƙe jiki babu ƙwari ta wuce cikin gidan. Da Goma suka haɗa idanu. Jikinta yana rawa ta ajiye tankaɗen da take ta rufa wa Innayo baya, har cikin falonta. Wani abu ne ya faru? Kwafa tai tana faɗin a kan shegiyar yarinyar nan ce Yaya ya zo yake ci min mutunci. Ikon Allah! Yanzu ita yarinyar nan tana son kashe aure sunnar ma'aikin Allah. Yarinyar nan ta wuce tunanina wallahi. Yanzu me ya faru? Yaya Mato ya ce kada na kuma shiga harkar su. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Domin ita gani take tun da Nazanin ta bayyana a cikinsu shi kenan zaman lafiya ya ƙare a gidan shi. Ba ta san cewa iya bakin ƙoƙarin shi da adalci yana kamantawa ba, amma ba ta gani. Karkace kai Goma ta yi ta ce mata mai zai hana a cire ta a ran uban, ba shi kenan ba? Idan aka cire ta ba zai kuma tuna wata 'yar banzar 'yar ba. Ke Goma, raba ni da Malam ya gano na yi wa 'yar gwal wani abu ai ƙarshen zamana da shi kenan. To me za ki yi mata ki raba ta da Adamu tun da kin san yana son yarinyar? Sake baki Innayo ta yi tana jiran ƙarin bayani. Ai kuwa Goma ta karkace ta fara ɗaura ta a kan zaren da ba za ta iya warware shi cikin sauƙi ba. Kuma ta hau ta zauna lafiya lau ba tare da ta ji komai ba. Azare. A hankali Gimbi ta zama 'yar gida, domin cikin tun da aka san da shi yake ba ta wahala. Duk da Ummi ba ta yi na'am da ita da cikin ba amma kuma haka ta ɗauki shawarar Nasif ta ƙyale Gimbi ta yi yacce take so. Ko da aka yi addu'ar bakwai sai da suka ƙara kwanaki a kan wanda suka yi, kafin suka tattaro zuwa Abuja. Saboda cikin Gimbi aka tsaya a Bauchi na tsawon sati 2. Har gida mamanta ta zo ta yi musu ta'aziyyar rasuwar Kaulat. A nan ta ga jikan Ummi ɗan gidan Jasmina. Ta saka rai a kurwar yaron, domin tauraron shi na da ƙarfi kamar na Nasif yake. Idan da za a ɗauki kurwar shi a sarrafa shi ta hanyar arziki ba ƙaramin dukiya za a yi ba. Sannan shi yaron idan ya girma mahaukacin mai kuɗi za a yi. Haka ya sa ba ta bar gidan ba sai da ta naɗe kurwar yaron a hannun zaninta. Ko da ta fito za ta tafi, fauce zaninta Gimbi ta yi tana dalla mata harara. Sake musu ɗan mutane ya tafi, kada ki sake ki yi mishi wani abu. Na gaya miki, ta faɗa a fusace. Sannan suka fito har harabar gidan. Mota ta shiga za a maida ta gida. A ranta ta ji haushin 'yarta amma kuma sai ta ga ai haka shi ne daidai. Gara ta bar 'yar ta yi rayuwa cikin salama tunda ta yi mata abin da take so. A hankali kwanaki suka ci gaba da tafiya, har aka samu tsawon wata guda suna Bauchi, kafin suka koma Abuja, domin an dawo da shi nan Abuja. Tun bayan mutuwar Kaulat sai ya zama Saif ya ƙara zama wani mara son yawan magana ko shiga wasu abubuwan. Can cikin ranshi yana jin zafin rashin da ya yi amma a gaban Gimbi yana iya mantawa da wata Kaulat. A haka har watan Maulidi ya yi. A can Azare suka yi. Ya tafi ya bar Gimbi da Ummi. Duk sun watse aka bar ta da Ummi. Tun da suka bar gidan Ummi ba ta ƙara bin kan Gimbi ba. Haka suka kasance a gidan har tsawon kwanaki 3. Ranar na huɗu Ummi tana ɗakinta ta ji sallamar mai yi mata aiki ta ce ta shigo. Ko da ta shiga ta ce mata lafiya? Matar Alhaji ce ta ce a roƙa mata idan akwai sauran abinci a ba ta, ta kasa cin nata. Wani haɗa rai Ummi ta yi kafin ta ce mata ki gaya mata ta ba wa direba kuɗi ya amso mata. Nan abincin mijina bai ba ni izinin na raba mishi ba. Hajiya, ciki ne da ita fa. Wancan lokacin idan ta yi abu ya kamata a yi mata uzuri. Ke ma uwa ce, kuma jikanki ne a tare da ita. Ki ba ta, ta faɗa tana juyawa zuwa banɗaki. Matar ta fita ta zuba mata abinci. A yacce take cin abincin take kuma fahimtar duniyar matsayin uwa, sai da hawaye ya zubo mata. Tun daga lokacin Ummi ta saka ana saka mata abinci dare da rana, har Saif suka dawo ba ta daina ba. Sai shi ma haka ya yi mishi daɗi.
A hankali abubuwan da ta yi mishi ya fara sanyi. Abin ya fara sanyi ne tun rasuwar Kaulat. Abubuwa da yawa suka daina aiki. Sai dai son da aka binne a kanta ya sa shi kasa jin komai, sai kuma abin da aka ciyar da shi. Ita kanta ta san abubuwa da yawa sun fara warwarewa, shi ya sa take son lallai uwarta ta dawo mata da maitarta. Amma ina, uwar ta ƙi, wai don kada ta ci wani abu, cikin jikinta ya samu matsala. Shi ya sa take ƙoƙarin mamaye dukkanin wani damar da ta samu. Ganin jaka ya sa uwar ta ce mata lallai ta zo gida, domin ita kanta yanzu ta fahimci ɗan saken da ta ba shi damar ya yi, ko magana ta yi yanzu bai cika damuwa ya kula ba. Shi ya sa ta tura wa Siyama kuɗi su koma wurin bokansu. Tana zuwa ya yi mata korar wulaƙanci ya ce mata, "Ki gaya mata tun da ta raina aikina ita da uwarta su ajiye a ransu, wurin taɓe-taɓe za su taɓa wacce za ta kai su lahira." A haka suka samu wata 6 da dawowa Abuja, wanda ya yi daidai da wata 7 da rasuwar Kaulat. Ko da yake a wannan lokacin abubuwa da yawa sun sauya, domin ko ba a gaya maka ba za ka gane haka da wannan abin. Tun da Siyama ta gaya mata yacce suka yi da bokan ta shiga ɗakinta. Rufe ƙofar ɗakinta ta yi. Lus tana kallon ta ta ciro tukunyar maitarta. A hankali ta buɗe murfin tukunyar, wani baƙin hayaƙi ya tashi sama. Saka hannu ta yi ta fito da wani irin abu mai yauƙi da motsi kamar kifi. Ta buɗe bakinta sannan ta haɗiye shi tsaf. Jikinta ya fara rawa. Tura tukunyar ta yi cikin durowarta, sannan ta rufe tare da kwanciya a tsakar ɗakin tsirara. Wani irin gurnani Lus take tana zare jan harshenta. Ita kuma Gimbi tana kwance sai nishi take. Ilahirin jikinta wani irin rawa yake, hayaƙi na fita. A wurin ta suma. Shigowar Saif ya yi ta sallama ba a amsa mishi ba sai Lus da take ta kuka. Tana ganin shi ta nufe shi. "Lus, ina maman baby?" Hanyar ɗakinta ta kalla ta juya tana kukanta. Bin bayanta ya yi har ɗakin, da gudu ya isa wurinta tare da janyo towel ya lulluɓe mata jiki. "Gimbi," ya shiga jijjiga ta, amma ba ta farka ba har sai da ya shiga banɗakin ya ɗebo ruwa ya watsa mata. Sai ga shi ta farka har da jan numfashi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon yacce take nishi. Tausayi ta ba shi. Baki ɗaya cikin ya sa ta ta yi wani irin laushi, kamar ba ita ba. Gimbi 'yar zafin kai ta koma Gimbi sanyi. Jingina ta yi da jikin gadon sannan ya fara nema mata kayan da za ta saka. Ya taimaka mata ta saka ya ce mata, "Ya aka yi kika faɗi, bayan kin san cikin zai iya samun matsala?" Wani irin ƙishirwa take ji. A hankali ta nufi bakin za ta fita ya ce mata, "Ya ina miki magana kina?" Juyawa ta yi ta ce mishi, "Don Allah ka ƙyale ni." "Hmm," ya ce yana kallon ta kafin ya ƙara cewa wani abu ta bar ɗakin. Tana jin wani irin ƙarfi a jikinta. Zuciyarta tana wani irin bugawa. Kicin ta shiga Lus tana bin bayanta. Ruwa ta ɗiba ta sha amma ina, bai kashe mata ƙishirwar da take ji ba. Shiru ta yi tana kallon ruwan. Ba shi take buƙata ba. Haɗiye yawu ta yi tana kallon wani saurayi da suke hira da Hashim. Wani haɗiye yawu ta yi tana faɗin, "Lus, ina son kurwar wancan yaron," ta faɗa tana haɗiye yawu. Domin wani bala'in buƙatar jini take. Don haka Lus ta nufi inda yaron yake. Yaron bai lura da Lus ba, domin babu wanda ya san ta zo wurin. Ba tare da lura ba ya taka mata jela, ai kuwa ta yakushe mishi ƙafa. Ihu ya saka tare da miƙewa. Ita kuwa ta fito daga ƙasar kujerar tana wani gurnani, sannan ta juya zuwa fat ɗinsu. Tana shiga ta hau kujera ta faɗa kan cikin Gimbi. Tana lashe baki, a hankali Gimbi take shafa bayanta, har ta ciro kurwar wanda yake siffar zakara, ƙosasshe da shi. Wucewa ta yi da shi kicin, a take ta murɗe wuyan shi, sannan ta saka kan a ƙasan wani kofi, jinin yana zuba. Hannunta ta saka tana lasar jinin. Yaron kuwa tun da Lus ta cire kurwar shi wani irin sanyi ya rufe shi. Da sauri ya miƙe yana kallon Hashim. "Zan tafi gida, na gode." "Haba Jawad, daga zuwa sai ka ce ba ka san mage ba, mage ce fa." Murmushi ya yi yana faɗin, "Ai akwai a gidanmu. Kawai dai zan koma gida ne." Haka Hashim ya raka shi har wurin motarsa mai ɗan karen kyau da tsada. Sannan ya koma cikin gidan yana mitar Lus ta takura mishi, shi ba ya ƙaunar mage. Haka ya kwanta a kujerar falon Ummi yana tsaki. "Sai ka je ka same ta, ba ni za ka zo kana yi wa mita ba. Amma dai wannan bai dace ba."
Tsaki ta yi ta ci gaba da abin da yake gabanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.